Halittan Allah ne. Wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Me ya ayan? Arama wa khalaqa lakum ma fil ardi, me ayan? Abana ayan mana. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Wa Allah ya ce ya halicci komi da ke ban kasa gare mu. Ya zace ai Qur'ani ya shiga cikin wannan abin nan din. Sannan suna kafa hujja da mawaƙin wani banasari kawo khususan akan Qur'ani, ayoyin da suke tabbatar da wato Alqur'ani shi ma maganan Allah ne. Shi yasa duk malamai suka tashi ta'arifi, suka tashi definition ɗin Alqur'ani mai girma, sukan fara shi da raddi wa Mu'tazila. Sukan ce qala al-musannif rahimahullah wa man asdaqu min Allah haditha. Allah ya ce wa yafi Allah gaskiyan zance? Lalle ba wanda yafi Allah gaskiyan zance. In dai zance zo maka daga Allah, to babu wani zance mafi gaskiyansa. To asalin wato labarin kenan. Dai misali ka ba wanda yafi Allah gaskiyan wato zance. Kaga nan Allah ya ce hadithan, nan shine muhallin shahid na malam. Wato kenan Allah yana zance. An gane abin da ya sa malam kawo wannan shine muhallin. Sannan wa man asdaqu min Allah qila. Allah ce wa yafi Allah gaskiyan magana? Wato waye maganan shi ta kai Allah, ta kai na Allah gaskiya? Lallai babu. Duk wata magana, wato ba maganan da ta kai ta Allah subhanahu wataala gaskiya. Idan muka ce magana Allah subhanahu wataala, wato karo shi da hadisan annabin Allah. In dai hadisi ya tabbata, to shi ma ba maganar da ta kai ta gaskiya. In ana bayanin wahayi, alkitabu was sunna, wa'annan biyun ba su rabuwa. Gurin kafa hujja dalili a musulunci, Qur'ani da sunna wato ba su rabuwa. Yawa, duk wanda ya raba su ba musulmi ba ne. Daga mutum ya ce zallan Qur'ani zai amfani da shi, to arni ne. Bai halatta yi mu'amala da shi mu'amala da za a yi da musulmi ba. In ka gan shi ba za ka masa sallama ba, in ya yanka ba za ka ci ba, mushe ne. In ya mutu ba za ka tsaya akan gawansa ba, arne ne. Ba za ka aurar masa ba, ba a auren, wato ba a aurar mushriki da abin nan. Yawa, wajibi ne bin sunna. Shi yasa masu ce musu qur'aniyuna, wasu malamai suka ce kuskure ne, masu ba qur'aniyuna ba ne, mu ne qur'aniyuna, mu ne asalin qur'aniyuna. Me aiki da qur'ani da sunna shine qur'ani. Me yasa? Sabiya da qur'anin ne ce a bi sunna. Kaga shi mu muka aiki da qur'ani. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu. Allah ya ce duk abin da annabi ya zo muku, ma tana cikin alfazul umum, lafuza da in balarabe yana so ya game maka zance sai ya kawo ma. Wato duk abin da annabi ya zo muku da shi, Allah ya ce ku karɓa. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da annabi ya hane ku, ku hannu. To manzo Allah bai yi magana, manzo Allah bebe ne. Kaga masana ce manzo Allah bebe ne, bai magana. Da haka in dai hadisi ya tabbata, Bukhari da Muslim da sauran littafai masu inganci, wallahi tallahi gaskiya ne, kuma wallahi annabi ne ya faɗa. Shi yasa mu muna rantsuwa mukan ce wallahi tallahi hadisan Bukhari da Muslim annabi ne ya faɗe su. Wani malami ya ce idan ka zauna ka ce wallahi tallahi hadisan Bukhari da Muslim in ba annabi ba ne ya faɗa, to mata na ta saku. Ya ce wallahi matanka tana nan daram, ce wallahi tana nan bata saku ba. Yawa, da haka idan hadisi ya tabbata, ire-iren wa'annan hadisin shi ma gaskiya ne, daidai yake da Qur'ani gurin kafa hujja. Idan mutum ya ce zallan Qur'ani zai bi, to wannan ba musulunci ba, ba musulunci yake so yi ba, kuma rusa musulunci yake so yi. Shi yasa daga cikin almustashriqun, abokan gaban musulunci, hanyar da suka fara biyowa don su rusa musulunci shine inkarin sunna, inkarin hadisan annabin Allah. Sai suka kawo ta shuba, suka ce hadisan da ba a ma rubuta su ba sai bayan annabi ya mutu da shekara 100. Suna cewa wai Ibnu Shihab az-Zuhri wato shi ya fara rubuta hadisai. Sannan suka kara cewa ai ga manzo Allah ya hana ma rubuta hadisan. Amma ya ce man kataba anni ghayra al-Qur'ani falyamhahu. Wanda wannan hadisi yana cikin Muslim, hadisi Abi Sa'id al-Khudri. Wanda ya ce duk wanda ya rubuta wani abu wanda ba Qur'ani ba, to ya goge shi. Suka ce annabi ma ya hana rubutun. Sannan Zuhuri ne ya fara rubuta, wanda Zuhuri kuma ya mutu hijira na shekara 124. Shi ne ya rubuta hadisi annabin Allah. To ya za mu raddi akan wannan shubuhohin? Kaifa naruddu alaihim? Ya za mu musu raddi akan wannan shubuhohin? Na'am.
Sahabbai aka gaya wa, ko sahabbai sun kiyaye shi.
Jayyid.
Bayan rasu annabi, kaga muna da abin nan A iya taskance su kamar yadda aka yi wa Qur'ani.
Na'am. Jayi, wannan na cikin ansosin da malamai suka bashi. Bayan wannan akwai wata ansa na.
Ala lokacin bayan Qur'ani na
Kar Qur'ani da sunna su cakuɗe a guri ɗaya. Jayi, wannan ma na cikin ansosin da malamai suka bayar. Na'am. Wa alaikum salam.
Ai idan aka yi akwai zamanin da suka ga akwai sakatare.
Akwai sakatare.
Sakatare ne aikinsa.
Eh, amma shi ya Qur'ani yake rubuta, za su ce maka Qur'ani yake rubuta shi.
To shi ke
Sun kure kake nan.
Ya ce نضر الله امرأ من سمع مقالتي.
Na'am. نضر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها. نعم, كما سمع. Eh, jayyid. Shi ma wannan yana cikin kaman ansan da malam ya bayar. Manzo ya ce Allah ya haskaka fuskan mutumin da ya ji zance na, ya kiyaye shi kaman yin da ya ji, sannan ya isar da shi. Kaga lokacin hadda kenan ake. Na'am, da haka mu ne ya daga hannu tana. Na'am.
Ya iya duba sababin wannan hani da manzo Allah ya.
To akwai sababin, ka san sababin da manzo Allah ya hani?
Za a iya samu.
Na iya samu. Jai, kusan wannan ansosin da yan uwa suka bayar a wannan shubuwa ta farko, kusan ansosin da malamai suka bayar kenan. Suka ce na farko manzo Allah yana kiwon sahabbansa gurin hadda. Sannan kuma yayi hakan kada Qur'ani ya cakuɗe da sunna. Sannan kuma suka ce dan suna kawo hadisan suna da yawa wanda suke hana rubutu. To ga wata formula mu riƙe ta. Duk wani hadisi da kaji an zo an ce annabi ya hana rubutu, na ƙarya ne, sai wannan wanda muka kawo ɗin nan. Duk wani hadisi da kaji annabi an ce ya hana a rubuta hadisi, suna kawo hadisi sun kai 30, to duk ƙarya ne. Sai wannan wanda muka ce yana Musulun, hadisin Abi Sa'id al-Khudri. An gane? Da haka malamai suka ce imma annabi ya hana su dan ya hana waɗanda suke haɗa Qur'ani wato da hadisi. Saboda da cikin hadisin cewa ya man kataba anni ghayra al-Qur'ani, wanda ya rubuta wani abu a gurina wanda ba Qur'ani ba ne kawai. Kaga yana bayani da mene? Wanda suke cakuɗa Qur'ani da hadisi a guri ɗaya. Kenan idan mutum da zai rubuta hadisin a wani guri daban, wato ba da shi ake magana ba. Wasu suka ce shine. Almuhim, manyan malamai irin suka Khatibul Baghdadi wato sun ba da ansosi akan waɗannan shubuhohin. Sannan kuma suka ce ai annabi an samu yayi umarni da rubutun kanshi. Sannan an samu sabon da sun rubuta hadisan. Misali, akwai Abdullahi ibn Amr, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, da yake cewa ba wani sahabi da ya fi ni yawan hadisai. Afwan, Abu Hurairah ta shi yake faɗa wannan magana. Abu Hurairah yake cewa ba wani sahabi da ya fi ni yawan hadisai, ya ce sai dai Ibn Amr, shi yana rubuta amma ni ba na rubutawa. An gane? Kaga kenan ya nuna an samu a cikin sabon wanda suka rubuta. Sannan ga Anas dan Malik, malamai suka ce har maktaba yana da shi na hadisan annabin Allah a gidansa, Allah barari yana da shi. Sannan ga Ali bin Abi Talib, shi ma yana da takarda da ya rubuta hadisan annabin Allah kamar da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sannan ga Abubakar Siddiq, akan abin da ya shafi zakka, shi ma yana da hadisai wanda in ka je Bukhari za ga hadisan, shi ya rubuta shi daga annabin Allah, bayanin nisabin zakka na raƙuma, na tumaki da sauransu, yana cikin Bukhari. Sannan ga kuma Abu Shahin, shi ma hadisin sa ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Lokacin da ya zo gurin annabin Allah, annabin Allah ya faɗi maganganu akan garin Madina, akan Madina harami ne da guri kaza zuwa guri kaza, Allah ya la'anci wanda ya ƙagi wato laifi a cikinta, ko kuma wato ya sabar da wani abu ya kawo bid'a a cikinta, ko kuma wanda ya ba wa ɗan bid'a masauki. Manzo Allah da ya gama kawo waɗannan, sai wani mutum daga cikin ɗan Yemen sai ya kalmomin yana so a tsara masa so a rubuta masa. Sai ce ya Rasulullah, ina son waɗannan kalmomi. Sai manzo ce uktubu li Abi Shahin, ya ce ku rubuta su Abu Shahin. Ka kenan mene? Ashe an rubuta hadisi a wancan lokacin. Kaga wannan shine zai bayi mai raddi wa ɗaya shubuhan da suke cewa Ibnu Shihab kusa annabi ya shekara 100 aka abin nan. Sai mu ce a'a, a haɗa hadisai a guri ɗaya ne shine ba a haɗa su ba. Kamar yadda Qur'ani a farkon lamari, manzo Allah har ya rasu babu Qur'ani zo 60 a guri ɗaya a haɗa, babu shi har manzo Allah ya bar duniya. Wasu sahabbai dai sun kai mafiya ma lokacin yawa an haddace ne, irin su Abubakar. Abubakar yana cikin wanda suka haddace Qur'ani, Umar, Uthman, Ali, irin su Ibn Mas'ud, irin su Mu'adh ibn Jabal, dai kun sahabbai sun haddace. Amma a lokacin ba a rubuta shi ba, kawai dai an rubuta wasu a wato ƙashin dabbobi, wasu akan duwatsu, wasu akan fatu, amma a tara shi guri ɗaya ba a tara shi ba. Yaushe aka fara tara Qur'ani? Shi lokacin Sayyidina Abubakar, a lokacin da aka je yaƙin ghazwati Yamama na wannan annabin kare Musailama.
Kun san Musailama ya ci tsiyan shi tun a lokacin Annabi. To kuma Annabi ya mutu ya bar shi. Ya mutu ya bar shi, sahabbai su ne suka abin nan ɗinsa. Sayyidina Abubakar a lokacin ya tada runduna aka je aka yake shi. To an kashe musulmai da yawa. Dan da aka yi yaƙin farko ma da shi, shi ya ci nasara. Shi ya ci nasara akan musulmi, har ma yana cika baki yana cewa wannan shine Badar nashi. Ba Annabi yayi Badar ya ci nasara akan, ya ce shine Badar nashi. Aka dai sabon Annabi a lokacin suka cije suka dage. Bayan ya ji wuta, akwai wani lambunsa Hadikatul Janna, wai wani lambun aljanna. Da ya ji wuta ƙarshe shiga ya gudu da shi da wasu magoya bayan shi, aka rufe abin nan din, aka rufe ƙofar shi wannan lambu. A lokacin Bara ibn Malik, wanda suka ce in ka gan shi dan tsiriri ne, sannan ash'asa a gabara, futu futu, gashin kansa ya dunkule, ya ce a ɗauke shi a cilla shi cikin lambun zai buɗe ƙofa. Wanda shi dai wannan Bara shine ya kashe mutum 100 a mubaraza, amma ka ce in ka gan shi ɗan fingil ɗan tsiriri, dan hawan ba da katon jiki ba ne, tarar rajulan nahila fatazdarihi, ya ce za ga ɗan tsiririn mutum ya kare yana masa, a abun a zuciya yake. Allah ya ji kan qadi. Na da aka ya ce a ɗauke shi a cilla shi, aka ɗauke shi aka cilla shi wannan lambu, ana saran shi da suka haide buɗe ƙofar, mujahidun suka shiga suka buɗe, suka kashe wannan Musailama, suka kashe sauran mabiyansa. To a nan lokacin an kashe mahaddata masu yawa. Ya sayi da Umar abin ya bashi tsoro, ya ce gaskiya ina ga kasa a haɗa Alkur'ani mai girma, in ba haka ba za a iya rasa wani ɓangaren Alkur'ani, domin wannan yaƙin an rasa mutane masu yawa. A lokacin Sayyidina Abubakar bai yadda ba, na farko ya ji kamar ba zai yi ba, bai samu nutsuwa akan haka ba. Sayyidina Umar da lokaci zuwa lokaci yana ce masa, ya amiral mu'minin, ai kaza. Karshe da shi ma har Allah ya nutsar da shi akan ayi wannan, Allah ya sa masa ilhaman nutsuwan haka. A lokacin sai ya kira Zaid ibn Thabit, wanda Zaid yana cikin marubuta Alkur'ani mai girma. Sai manzo Allah ya sai wato sai Sayyidina Abubakar ya cewa lallai kai matashi ne mai hankali, ba ma tuhumtanka, baka taba wani abu mummuna ba, ka bi Alkur'ani ka tattara mana shi. To shine fa Zaid ibn Thabit ya ringa bi, ya ringa taro aramomi, ya ringa taro duk wanda ke da Qur'ani a hannunsa, haka ne ya tara shi a guri ɗaya. Da haka shi ma annabin Allah bayi nan aka tara Alkur'ani. Sai za daga cikin haukan yan bid'a sukan ce ai wannan ma bid'a ne, tara Alkur'ani ma bid'a ne, tunda ai ba annabi ba ne abin da kaga wannan hauka ne. Manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati, sai ce mene? Wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Almuhim, yinda Qur'ani annabi baya na aka tara shi haka hadisi, amma wai cewa lokacin Ibnu Shihab ne aka fara rubuta hadisan annabi, wannan ƙarya ne. Amma dai tabbas yana nan a watse, wasu sun haddace, wasu sun dan rubuta a takaddunsu, amma a baya baya aka tattara. Kuma abin da ma zaka gane shirmen wannan magana shine a lokacin tafsiri ma fa ba a rubuta shi ba. Asu wannan tafsiran duk da muke gani ai shi ma riwaya ne, akwai riwaya a kansu wanda wasu annabi ne ya fassara kai tsaye, wasu kuma sahabbai ne suka fassara. To shi ma ba a rubuta ba a wannan lokacin. Fikihu shi ma ba a rubuta shi ba a wannan lokacin. Daga baya sai aka haɗa su a guri ɗaya, aka sa hadisi, aka sa fikihu, aka sa tafsiri, aka haɗa su. Da asali a cakuɗe suke. Sai aka daga baya sai aka fara samun waɗanda suke ba da muhimmanci wa tafsiri, suka ringa zuwa suna cire hadisai akan tafsiri da athar, suna rubutu akan, suna sharhi. Aka nan fikihu shi ma aka cire shi, daga baya kuma shi ma hadisi aka cire shi. Da haka wannan shubohi ne wanda ba za su karbu ba. Almuhim, abin da muke faɗa a nan shine in dai hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, wato wallahi tallahi gaskiya ne, annabi ne ya faɗa. Kar kai kokonto annabi ne ce innamal a'malu binniyat. Ka rantse ka ce wallahi annabi ne ce addinu an-nasiha. Wallahi an kai haka baka fara akan ka. Na'am, wa man asdaqu min Allah qila. Allah ce wa yafi Allah gaskiyan zance? Lallai ba wanda yafi Allah gaskiyan magana. Ka ke ne nuna mene? Allah yana magana kenan. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam. Allah ya ce ka ambaci lokacin da Allah ya faɗa wa Isa ɗan Maryam. Malam iya muhalli shadi ya kawo, ko na ku ya kawo ayan diga? Ni da nan iya gunda ya kawo kenan. Iya ne jai. Jai malam ya ambaci iya muhalli shadi ayan kenan. Wa idh qala Allah, Allah ya ce ka ambaci lokacin da Allah ya faɗa wa Isa ɗan Maryam. Ka yake ne nuna Allah yana magana. Gashi har ya ce wa Isa mene? Ɗan Maryam. Me yake ce masa? A anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Allah zai ce masa yanzu kai ka ce wa mutane, ku duba, wato Allah ya fi kowa ba da uzuri.
Allah ya san fa ba shi ya faɗa ya ce ba shi ya ce a riƙe shi ba, amma dai ya yanke wa sauran mutanen duniya hanzari, sai Allah ya tara Annabi Isa da wannan wanda suke bautansa. Sai Allah ya ce a anta, yanzu kai ne qulta linnas, haka ne, kai ne ka ce wa mutane ittakhiduni, ku riƙe ni, wa ummiya, da mahaifiyana, ilahaini min dunillah, ababen bauta ko bayan Allah. Allah na faɗa ka sai ya ce qala subhanak, tsarki ya tabbata a gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, ce baya kasantuwa gare ni in faɗa abin da ba hakki na ba ne, bauta naka ne ba hakki na ba. Kenan bauta ko annabawa ba hakkin su ba ne. Shi yasa kalmar da aka kara a maganar dakta na ko din, ita ma an kawo ta daidai ne, ko din daidai ne, ko su ba su cancanta a bauta musu ba. Yawwa, ai su sun sa ta dan sharri ne, domin shi a maganar shi ba ma ko din. To ku kawo na sharrin ma a ita ko din ma haka ne, ko annabawa ba su kai a bauta musu ba, sunan su bayi, Allah kuma sunan shi Allah, ba sawoyin shi ba ne. Ba wani annabi duk girmansa da suke kafada kafada da Allah. Shi yasa idan ka ji wai Annabi Muhammadu kamar haka suke da Allah, dan juma da dan jummai, ka zama arne, baka da bambanci da kiristoci. Da ka ce ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqi, ya ce bai kasance gare ni in faɗi abin da ba hakki na ba ne. Yace in kuntu qultuhu faqad alimta, ya ce Allah in na faɗa kai ka san, kai ka sani, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Dan Allah ka duba abin da Annabi sai yake faɗa, ta'lamu ma fi nafsi wala, ya ce ya Allah ka san abin da ke raina in na yi tunanin abota mini, tunani kawai ba wai zancen in faɗa ba ma. Yace amma wala a'lamu ma fi nafsi, amma fa ni ban san abin da ke cikin ranka ba, innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibu. Shi ma ya tabbata masa da wannan sifa. Da haka a lokacin Allah subhanahu wataala shikenan sai a yanke musu hanzari. To akwai wanda su ma suke ga kamar mala'iku suke bautawa, su ne mushrikan Makka, suna ga suna bautawa mala'iku. Sai Allah ya ce wa yawma yaqulu wa yawma menene nahshuruhum thumma naqulu lil mala'ikati a haula iyyakum kanu ya'budu. Allah sai kalli wannan mushrikan Makka da suke ga wai ai mala'iku yayan Allah ne suna bauta musu. Sai Allah ya ce wa mala'iku a haula iyyakum kanu ya'budun, yanzu waɗannan wa ku suke bautawa ne? Su ma me da su ce? Irin dai na Annabi Isa da su ce qalu mene? Subhanaka anta waliyuna min dunihi bal kanu ya'buduna aljin. Sai tsarki ya tabbata a gare ka. Da haka ranar duk wanda aka bauta masa kuma bayan Allah, Allah sai ya tsaye da shi da wanda ya bautar da ya musu hukunci. Idan mutum shi ya ba da hanya shikenan Allah sai ya hada su ya kora su wuta, sai ya kora su wuta. Shi yasa Allah ya ba da labarin ire-iren wannan a can suratul Saba, ya ce walau tara idhil zalimuna ko mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawla yaqulu alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minina. Allah ce da mana zaka ga, wato kai Annabi Muhammadu ko kai mai karanta wannan aya, da mana za ga lokacin da mujrimai, azzalimai, mushrikai, da wanda ya buɗe hanya aka bauta masa da wanda ya bautan, Allah ce da mana za ga wasu lokacin, ina ma da zaka hango lokacin suna sa'in sa a gaban Allah. Yaqulu alladhina stud'ifu, Allah ce muridai masu rauni sai su ce lil ladina istakbaru, ga manya manyan shehunai. Ba nan duniya suna cewa wallahi sun yadda din da Shehu da je a tafi tare da shi. Yaqulu alladhina stud'ifu laula antum, ce wallahi da ba don kuma la kunna mu'mini, da mu mu'minai ne, kun karkatar da mu, Allah ya sa tsakanin mu da ku. In sun faɗa haka su shehunan za su yi shiru? A su ma za su ba su ansa. Wa qala alladhina istakbaru ana lil ladina stud'ifu ana nusadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimin. Sai dama mu muka hana ku ku bi shari'a, nahnu sadadnakum anil huda, bayan ta zo muku, sai kai ku ne kawai yan iska mujrimai ne ku. Eh, wallahi sun ya saka za su yi da wannan muridan su. Yanzu ka duba irin shirka da ake zuwa kabarin sa. Kwanaki ba wani zuwa ya tsaya a jikin kabari yana cewa Shehu ga fetur ɗin ya hana zumunta. Kuma wallahi tallahi shi ya ba da wannan hanyar. In ka duba banganin sa duk za ga ya buɗe musu wannan hanyar. Yanzu ga rasul jarima an birne shi a gidansa, yanzu wannan ba buɗe hanyar shirka ba ne? Wala duk wanda ya je ya roƙe shi koma bayan Allah, wallahi yana da kamishi, yana da zunubi, yana da wato abin nan a kansa. Da haka Annabi Isa zai barrantar da kanshi a gaban Allah. Da haka nan ma ya kawo shi wa idh qala Allah, kenan Allah yana mene? Yana magana. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adila.
Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika, kuma kalman Ubangijinka ta cika sidqan, wato gurin gaskiya, wa adilan, da kuma gurin mene? Adalci. Akwai kira'an da ta zo wa tammat kalimatu rabbika ko kuma kalimatu rabbika bil jam'i wal ifrad. Akwai kalman, wato a ruwa da ta zo, kira'an da ta zo wa tammat kalimatu rabbika, wato kalmomin Ubangijinka sun cika. Akwai kuma da kira'an wa tammat kalimatu, wato kalman Ubangijinka bil ifrad. Suka ce duk ma'anan ɗaya ne, saboda da duk lokacin da kalma mufradi aka kawo ta, sai aka yi idafan ta, aka raba ta a jikin wani abu, to tana gamewa. Da aka ce kalimatu sai aka ce rabbika, kaga mudafun ne wa mudafun ilai, wato ya game dukkan kalmomin Ubangiji. Da aka suka ce wato ma'anan duk ɗaya ne. Na'am, tammat kalimatullahi azza wa jalla ala hadaini alwasfain, as-sidq wal adl. والذي يوصف بالصدق الخبر والذي يوصف بالعدل الحكم. Malai yake cewa, inji Ibn Uthaymeen, yake cewa kalmomin Ubangiji sun cika da waɗannan sifofi guda biyu. Yake cewa as-sidq wal adl, wato kalma ta gaskiya, kalmomin Allah wato na gaskiya ne, sannan adalai ne. Yace wallazi yusafu bis-sidqi al-khabar, abin da ake sifanta shi da gaskiya shine labarin Ubangiji. Wato duk labari da ya zo maka daga Allah gaskiya ne, ba wani labarin ƙarya a cikin Alkur'ani ne girma. Amma an samu wasu kaman wanda suka ta'asiransu da mustashirikun, irin wani wanda ake ce masa Taha Hussein, wani yana cikin malaman adabin Larabci, a Faransa ya je karatunsa, shi yasa ƙarshe da ya zama mulhidi zindiki. Ya zo yana ƙoƙarin wato faɗan wasu maganganu, a Qur'ani yake tage, malamai suka gano shi. Ya zo yake cewa ai wa'annan ashabul mu'allaqat duk ba a yi su ba. Idan mutum yana karanta literature na Larabci, akwai wasu wanda ake ce musu ashabul mu'allaqat, wato ma'abuta mu'allaqat guda bakwai, wato wasu zaratan mawaka na zamanin jahiliya wanda ana kafa hujjoji da waƙoƙinsu a Larabci, irin su Imru'ul Qais, irin su Tarafa, irin su Zuhair, irin su Labid, irin su Antara da sauransu. To da yazo kawai sai nuna cewa ai kaman ba a yi su ba, kawai dai wasu labarai ne aka zauna aka tsara kan cewa ga wani mutum an yi shi mai suna Imru'ul Qais, kamar dai drama. Drama ba ƙarya bane. Yawa sai nuna kawai cewa kamar su ma ba a yi su ba, kawai dai an zo an yi rubutu ne ga wani wurin, amma ashe target ɗinsa Qur'ani ne. Ƙarshe daga baya sai fara shagubi akan cewa akwai kissosi da aka kawo Qur'ani, ba wai an yi bane, an kawo su ne kawai dan a razana mu, dan a tsoratar da mu. Kana da misali kissan Adawa, ba Allah ya kawo mana kissoshin Adawa Qur'ani da Samudawa ba? To sai yana shagube akan cewa kawai wato ba a yi su ba, kawai dai abubuwa ne wanda aka kawo ana dan a tsoratar da mu. To wannan madaran kafirci ne. Yawa, duk abin da ka gani na labarin Qur'ani gaskiya ne, ba ƙarya a ciki. Da haka malai yake cewa wato wallazi yusafu bisirki al-khabar, abin da ake sifanta a cikin kalmomin Ubangiji da gaskiya shine mene? Labari. Wallazi yusafu bil adli al hukm, ya ce abin da kuma ake sifanta shi da adalci wato shine hukunci, wato hukunci Allah subhanahu wataala na adalci ne. Duk hukuncin da ka ji Allah subhanahu wataala yayi wato adalci ne, babu zalunci a cikin hukuncin Ubangiji. Idan ka duba duk hukunce hukunce, misali barawo, Allah ce a yanke hannunsa, to adalci ne. Idan ya saci abin da ya kai rubu'u dinari, dan ba komai ba ne mutum ya sata wato ake yanke hannunsa. Idan sata ta kai rubu'u dinari sai a yanke hannunsa. Haka nan mazinaci wanda bai taɓa aure ba, manzo Allah ya ce mene? Allah ya ce a masa bulala 100, sannan a kore shi a gari na tsawon shekara guda. Sunna ta ƙara da wannan. Kaga wannan duk hukunci ne in ka bi su mene akwai adalci. Shi yasa ita shari'ar Musulunci suka ce akwai zaruriyatil khams, abubuwa na tilas he mutum ya rayu da su, to shari'ar Musulunci hukuncin Allah ya kare su. Na farko suka ce mene? Akwai wato al-aql, wato hankali. Shari'a ta kare, ta zo don ta kare wannan mene? Hankali. Shi yasa idan mutum ya sha giya akwai wa mene? Akwai hukuncin sa a shari'ar Musulunci. Haka na abin da ya shafi addini, haka na abin da ya shafi mene? Wato mene? Daruriyatul khams. Eh, muka ce shine an-nafs, hifdhun nafs, wato kare rai, hifdhul mal, kare dukiya. Shi yasa duk wata hanya da mutum zai lalata dukiyar wani ko ya ci dukiyar wani haramun ne addinin Musulunci. Sannan hifdhun nasl, wato kare wato tsatso, ya zamanto an kare mutum ta hanyar zai san mahaifinsa Zai san kakansa, zai san ɗan uwan mahaifinsa. Shari'a ta zo da kare waɗannan abubuwan. Da haka kowane hukuncin Allah hukunci ne na adalci. Duk wanda ya ji akwai wani hukunci wanda yake na adalci ba irin ba na Allah ba, ya ji yafi na Allah ma adalci, wannan kafiri shine wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Mutum ya ɗauko wani hukunci wanda ba na Allah ba, ya fifita shi akan na Allah, ya ji ma kuma ya fi na Allah. Kamar irin yan boko mu musulmi, sai ɗauki shari'a musulunci wani ƙauyanci ne, an yi shi lokacin shi ya ma shige cin can a zamanin da ba a samu wayewa ba, da wannan kafirci ne. Akwai kuma wanda shi a'a, ya yi shari'a da wani abin da ba na Allah ba, amma kuma ya yarda na Allah shi ya fi, kawai dai san zuciyansa, to wannan ba a ce masa kafiri. Shine za a sauka fa ulaika humul fasiqun az-zalimun. Haka ake rarraba abun. Amma su jahilai wanda suke ɗauki aqidan Boko Haram da wanda suke kanta a yanzu, su a gurin su kawai ko dukkan mu nan kafirai ne. Wai mun imani da demokuraɗiyya. Wa ga muku mun imani da demokuraɗiyya? Wallahi tallahi mun imani da ita ba. Kuma idan da dama mu canja wannan demokurasin mu sa Qur'ani da Sunna, da a cikin daren nan za mu, wala da a cikin daren nan za mu. Amma Allah yana gani an fi ƙarfin mu. Yanzu Allah ba zai tayar da ni ya ce me yasa baka zo ka sa an yi abin nan ba. Amma su shugabanninmu suna da wannan daman, abin hakkin yana kansu, amma ni da kai baya kanmu. To amma zaman hauka, idan da sun yarda da wannan aqidan da gaske, to da bai dace a ce sarayi a cikin mu ba, da ya kamata su koma jeji. Mu din kuɗin dai na demokurasin, gwamnonin demokurasin, hanyar da suke bi titi su suka yi, da kuɗin da aka yi na riba su suka yi. Wanzu wannan kiran wayan da muke yi, gwamnatin demokuraɗiyyar da ita ta tanada mana shi, da kuɗin riban da shi aka yi. Shi yasa magana ce ta hauka kaji mutum ya ce ai su mu wai mu a gurin sa yanzu wanda mun yi imani ne da demokuraɗiyya. Yanzu wannan jahilin mutumin na Sulejan nan, shi a gurin sa yanzu mu da arna ne saboda mun yi imani da demokuraɗiyya. To dan Allah gobe ka sa mana Qur'ani da hadisi, wallahi za mu zo maka baya. Wallahi ka kawar da gwamnatin Najeriya nan, ka sa mana Qur'ani da sunna, wallahi tallahi za mu zo maka baya. In ko ba za ka iya ba, to da mu da kai duk ɗaya, inna kullum fiha. Da dace ka zo ka kafirta maka, in na ka kafirta mai ka kafirta kanka kai ma. Da haka kowane hukuncin Allah gaskiya ne, kowane hukuncin Allah adalci ne, babu zalunci wato a cikin hukuncin abin nan. Yanzu ko abin da ya shafi rabon gado, ke yasa akwai wani kalma da suke amfani da ita, wato kalman wai almusawa maimakon al'adil. Wato me yake da suna, ban san ya zan fassara shi da Hausa ba, wato daidaitawa. Maimakon su yi amfani da kalmar adalci, malamai suka ce to wannan kalmar in ka ji mutum yana amfani da shi a cikin malamai, to akwai mene, akwai kwashin makakan shi. Yana cewa yana amfani da kalmar, maimakon ya ce adalci sai ya ce almusawat baina kaza wa kaza, suka ce to akwai alamun tambaya akan shi, domin kalma ce ta mustashriqun, abokan gaban musulunci. Ka ɗauko kalmar adalci ke amfani da ita. Suka ce abin da ya shafi rabon gado ba adalci. Ya da a ce lizzakari mithlu hazzil unthayayn, ya za a ce namiji a bashi rabo biyu na mace? Suka ce ba adalci a cikin wannan. To amma alhamdulillah, musamman mu a majalisin na ya sha kawo mana dalilan da yasa shi namiji za a bashi, ko an sha kawo mana waye mai tsayuwa da ɗawainiya. Allah ya ƙara wa Jabir bin Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da mahaifin shi ya rasu, ‘'yan mata bakwai ya bar masa, shi kaɗai yake kula da su. Shi yasa ma shi da ya tashi auren sai auro bazawara. Sai mu ce halla jariya tula'ibuha wa tula'ibuk, ina ma da budurwa ka nemo ka mata wasa ta maka wasa. Sai manzo Allah, sai Jabir yake cewa ai mahaifina ya bar mun ‘'yan mata bakwai, shi kaɗai yake kula da su. Don za Allah a kaddara a ce gadon su nan da aka zo aka raba, a ce kowa misali an bashi kowa 100,000 100, da Allah akwai adalci a cikin nan? Shi ba yake kula da su a gidansa, shi yake ba su ci da sha. Da haka adalci irin na Ubangiji sai ce lizzakari mithlu hazzil unthayn. Da haka dukuncin Allah wato akwai adalci a cikinsa. Na'am, malai ci gaba da cewa wa kallama Allah ko wa kallama Allah Musa taklima. Allah yake cewa Allah ya yi magana, kuma Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. Wannan suka ce takliman masdarul mu'akkad ne. Suka ce duk lokacin da masdarul mu'akkad kuma ya zo, to maganan da za a faɗa baya ba za a ce ba hakika ba ne, wato kai tsaye hakika ne, bayan da za a kai ka Musa shi.
Ina ba ta an gane. Wancan satin anan ne muka dan yi bayanin alhaqiqa wal majaz ko? Anan ne? Okay, jayyid. Da haka suka ce takliman wanda mazdarul mu'akkad ne, ba yin da zaka ce ba haƙiƙanin magana ake nufi ba. Da ya ce wa kallama Allah Musa, Allah yayi magana da Annabi Musa, sai ce takliman, magana. Suka ce masdarul mu'akkad, ba yin da za a karkatar da shi a ce ba haƙiƙanin magana ake nufi ba. Da haka ita ma wannan ta tabbatar Allah subhanahu wataala wato da Allah yana magana. Amma muka ce su Mu'tazila da zo sun ce ma'anan ayan wa kallama Allah Musa taklima, maimakon wa kallama Allah, Allah shine fa'il, fa'ilun marfu bidammata zahira ala akiri, Musa maf'ulun bihi mansubun bil fatai zahira ala akiri. Suka ce a wa kallama Allah, wai la shine maf'ulun bihi muqaddam, Musa kuma fa'ilun mu'akhkhar. To wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne, ba haka ayan take ba, ta Qur'ani ne. Me yasa su yawa da ayoyin Qur'ani da yawan da suke ƙarfafa wannan ma'anar suna nan da yawa? Kaga haka suke in ta kure musu. Yanzu da wannan Allah ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, kuma Ubangijinka ya zo a halin mala'iku sun yi sahu sahu. Yanzu ka ce ayi ma'ana ayan wa ja'a amru rabbika, wai umarnin Ubangijinka ne zo, al'amarin Ubangijinka ne zo. Kaga wannan ƙarya ne. Na mu ci gaba da kawo ayoyin insha Allah, raddika wa su Mu'tazila yana nan tafe. Mala ya ce minhum man kallama Allah, ya ce a cikin su waɗannan annabawan akwai wanda Allah ya yi magana da su. Daga cikin su akwai mene? Annabi Isa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salatu wasalam. To bari yi tambaya, shin Annabi Musa ne kawai Allah ya magana da shi cikin annabawa? Bayan shi akwai wanda Allah ya magana? Na'am, dalili. Annabi Muhammad shi ma ya magana da Allah, dalili. Can da aka je Isra'i da Mi'raji, lallai Allah ya magana da annabin Allah wannan lokacin, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an bashi wato salloli so 50 a rana, da adadin sallolin 50 ne a rana, ba fa ƙwaya 50 ba, nau'in su so 50. Ba yanzu biyar muke da shi ba, salawatul khams, to da 50 aka bayar. Annabi Muhammadu bayan ya karbo ya jo zai tawo, ya suka ci karo da Annabi Musa. Annabi Musa ya ce inna ummataka la tutiq, ce al'ummanka ba za ta iya ba. Ya ce alastu bani Isra'ila ashaddal mu'alaja, ce na buga da banu Isra'ila na ji ba daɗi, ka koma a rage. Kamar yadda muke tabbata kowane sati, Annabi Musa yana cikin annabawan da suka fi kowa shan wahala cikin annabawa. Manzo Allah ya koma, aka ce an cire 10, ya juyo ya ƙara haɗuwa da Annabi Musa, ce wallahi ba za su iya ba. Kai har yadda kai biyar, a biyar din ba Annabi Musa da ya ce masa ba za su iya ba. Annabi Musa, Annabi Muhammad ya ce wallahi qad istahaytu min rabbi, ce na ji kunya, ba zan iya koma ba. Kaga Annabi Musa kuma yayi gaskiya. Yau wallahi wasu ba sa iya biyar din, musamman sallan asuba. Matasa 99 wallahi ba sa sallan asuba. Masu dan ƙoƙari shine rana ta fito. In kuma kai sallah rana ta fito, wallahi ba karɓa ba. Ka nemo wannan hadisin, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Hadisin kar ku kuntace ma'anar shi ba, yana da faɗi sosai. Duk wanda ya aikata wani aiki ba umarnin mu amiyar masa, Allah ne ce ka kwanta kai bacci har ai sallah ta shige, to fa huwa radd. Ina fata an gane. Kuma kawai kuna zaune kuna musun ƙwallon ku har sallan azhar ta shige, lokacin ta ya fita, wallahi ko kun yi ba za ka karɓa ba. To da yawa matasa ana wasa da sallah. Da haka wato Annabi Muhammad Allah ya yi magana da shi a lokacin Isra'i da Mi'raj. Bayan shi kuma fa annabi man? Annabi Adam. Dalili? Na'am. Kafin nan, na'am, dalili. Qala ya Adamu aina Allah shi yake magana. Ina ne ya nuna sun yi misayin zance da Allah? Wa alaikum salam. Na'am.
وإذ قال إبراهيم أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. To wannan ta ina za mu gane cewa magana ce ta direct? Ai akwai magana ta wahayi. Aslim wato zai iya zama a cikin mafarki ma ya gaya masa, ko kuma ta hanyar turo mala'ika. Ta ina za mu gane yi magana da shi? Qala rabbi arini. Musa shine mun kawo Musa muka ce na'am. Rabbi arini kaifa tuhil mauta qala awalam tu'min To nan wani dalili zai nuna mana magana ce ta kai tsaye, baki da baki? Na'am. Jayyid. Almuhim, ba iya Annabi Musa ba ne suke magana da Allah, kamar yadda dan waye kawo annabi Adam su ma sun yi. Wanda yana ga mana a can gaba zai kawo mana hadisin da yake cewa Allah zai ce ya Adam, fa yunadi bi sautin. Allah zai ce ya kai Adamu, ya kira da sauti, sai annabi Adam ya ansa masa, sai ce masa akhrij ba'san nar, ciro ‘yan wuta. Sai annabi Adam ya ce masa wama ba'athun nar, suwaye ‘yan wuta? Sai Allah ce min kulli alfin tis'ami'atin wa tis'atan wa tis'ina, a cikin duk mutum 1000 ka ciro mutum 999, wannan duk wuta za a yi da su, ɗaya ne ɗan aljanna. Manzo Allah yake cewa za ka hine shibu saghir, a lokacin ne ƙaramin yaro wato zai yi furfura, wata zau kullu wata zau zatu haml mene wata zau kullu zati hamlin hamla, a lokacin kowace mabociya ciki a lokacin za ta haife shi. A wannan lokacin sahabbai da aka ba su labarin yadda jikin su ya sanyi, ashe ba za a shiga wuta, ba za a shiga aljannan nan da yawa ba. Ya za a ce wato mutum 1000 a cikin su ɗaya ne zai shiga aljanna? Sai hankalinsu ya tashi. Da manzo Allah ya ga hankalinsa sai ya ce abshiru, ku yi albishir, inna min ya'juj wa ma'juj alfan wa minkum rajul. A cikin ya'juj da ma'juj ake nufi, domin 99 su arna ne. Da haka a cikin su ne za a ciro mutum wato mene 900 ko da 99, a cikin su za a ciro, kuma ya cire mutum ɗaya. Sai manzo Allah ke cewa ina rantsuwa da wanda ne yake hannunku, ko za ku zama rabin yan aljanna. Yace wannan al'umman, ya ce su ne za su zamanto rabin yan aljanna. Allah ka sanya mu a ciki. Da haka akwai da dalilai suka nuna wasu annabawan su ma sun yi magana da Allah kai tsaye. Shi yasa ma Allah ce minhum, a cikin su. Kaga ya nuna ashe ba mutum ɗaya ba ne. Minhum man kallama Allah, wato a cikin su akwai wanda Allah ya magana da shi. Wa qawluhu walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Allah yake cewa a lokacin da Musa ya zo miƙatin mu, sai ubangijinsa yi magana da shi. Kaga wa kallamahu rabbuhu. Shi ma lokacin da Allah subhanahu wataala ya umarce shi da wato a lokacin da wato zai gana da Ubangiji, har ma ya bar wa dan uwansa, wato ya bar wa dan uwan shi Haruna gadin wato mutanensa a wannan lokacin, ya tafi ganawa da Ubangiji. Har ma a wannan dan tafiyansa suke ya zo ya samu mutanensa sun koma bautan dan maraki. An samu wani ya ce masa Sami, ya kirkira musu wani dan maraki, an fara bautansa. Annabi Musa yana dawa ya ce ma khatbuka ya Samiri, me yasa kai haka ya kai Samiri? Qala basurtu bima lam yabsuru bihi faqabattu qabdatan min athari rasul. Yace ƙarshe wa kadhalika, saboda dama shine ansa shi haka dai raina yare mun yi, wato son zuciya na ne. Karshe Annabi Musa ya kore shi ya tsine masa. Da haka dai a wannan lokacin da Annabi Musa je miƙatin Ubangiji, Allah ce wa kallamahu rabbu, sai ubangijinsa wato yayi masa magana. Allah ce wa nadainahu. So a nan za mu lura da malam zai kawo mana ayan annida da kuma almunajat, wato ganawa da kuma kira. Suka ce nida shine kira kamar wanda ke nesa, ka kwala masa kira. Almunajat kuma shine kamar mutumin da ke kusa da kai wanda kuke dan tattaunawa ka kasa kasa. To duka Allah yana yi. Shi yasa malamai suke cewa Allah yana magana mata sha'a wa kaifa sha'a. Allah yana magana duk lokacin da ya so da kuma yin da ya so. Wato wani sa'in ya so yi magana da ƙarfi da wanda suke tattauna, wani sa'in ya so mene yayi abin nan. Nan mu gane malam yana kawo mana dalilai da suke nuna Allah yana magana, ba wai yana bayani akan Qur'ani ba ne. Yanzu kamar Ibn Taymiyyah yana maka shimfiɗa akan ayoyin a ce akan Qur'ani maganan Allah ne. Ina fata an gane. Allah ya saka wa'annan malamu da alkhairi. Za komi za su kawo maka shi daki kan daki. Wannan shine hanyar salaf ɗinmu. Za ka su kawo komi ne daki kan daki. Da haka nan kamar yana su share maka fage Allah yana magana. Su Mu'tazila sun an fi bugawa da su akan mene? Akan Alqur'ani mai girma. An fi bugawa da su akan wannan. To nan sai malam nuna maka ba ma zancen a ƙaruso Qur'ani ba, umuman Allah yana magana. To in ya gama maka wannan sai kawo maka Qur'ani kuma ya ce shi ma maganan Allah ne. Wana dai nawa Allah ce mun kiraye shi min janibi turil aymani, wato ta gefen tur, wato dutsen turi, wato ta dama. Wa qarrabnahu, sannan mun kusar da shi najiya, mun kusantar da shi gurin tattaunawa. Kaga nan Allah ce na dainahu, Kira shi. Sannan qarrabnahu naji, duk suna tabbatarwa Allah sifa wato ta magana. Ɗaya tana tabbatarwa sifa magana da aka yi ta da ƙarfi, ɗaya kuma mene? Tattaunawa ta ƙasa. An gane? Na'am. Aya ta gaba Allah ce wa idh nada rabbuka Musa an itil qaumaz zalimin. Tina lokacin da Ubangijinka ya kira Annabi Musa ya ce masa itil qaumaz zalimin, ka tafi a gurin mutane, ka tafi gurin mutane azzalimai, wato shine Fir'auna da mabiyansa. A lokacin Fir'auna ya baza koman shi ta zalunci a ban ƙasa, ya karya wanda ya ga dama, ya kuma ƙyale wanda ya ga dama. Allah ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Allah ce lallai Fir'auna yayi dagawa a ban ƙasa, yayi girman kai. Duk wanda Allah zai kira shi da wannan sifan, kai ka san lallai mutakabbirin ne. Ce ala fil ard, yayi dagawa, ya ɗaukaka a ban ƙasa ta hanyar ɗagawa irin tashi. Sai Allah ce waja'ala ahlaha shi'a, sai ya sanya ‘yan ban kasan, sai ya sanya su mene? Ƙungiyoyi ƙungiyoyi. Da haka ko Fir'auna bai yi zaluncin shi kai tsaye ba, sai da ya raba mene? Ƙungiyoyi ƙungiyoyi. Sai da ƙungiya mene? Tana raunana al'umma. A lokacin da ya zamanto kun haɗe kanku guri guda, to zai zamanto kun gallabi duniya. To amma Fir'auna da yake so ya zaluncin shi, sai ya raba al'umma al'umma. Wa'annan 'yan familinsa ne, 'yan tawagansa ne, 'yan shalile, wa'annan masu rauni ne, wa'annan banu Isra'ila ne, wa'annan kaza, ya rarraba su. Allah ce yastad'ifu ta'ifatan minhum, wato yana raunana wato wanda ya so a cikin su. Yastad'ifu, wato yana raunanar da wanda wasu ɓangare a cikin wa'annan tawagogin. Karshe da Allah ce innahu kana minal mufsidin, lalle ya kasance cikin masu fasadi da barna a ban kasa. To a lokacin Fir'auna da shi da babban malamin sa Haman da kuma babban mai kuɗin sa, alhajin sa kenan, Qarun, sai Allah ce itil qaumaz zalim, tafi gurin azzalimai. Wanda a wani hadisi, duk da akwai makala akan shi, wanda Allah ke cewa jihadi ne faɗan wato kalman gaskiya a gaban ja'irin shugaba, ce wannan jihadi ne inda sultanin ja'ir. Duk da hadisi akwai dan makala akan shi, ya ce wannan abin nan ne. Wani hadisi manzo Allah yake cewa man sakana albadi ta jafa, duk wanda ya zauna a ƙauye to zai yi jafa'i. Sai yasa mafiya yawan su ko a lokacin annabin Allah, aw a lokacin annabin Allah haka suka ringa masa. Mutum kawai sai ya zo ta wando yana ya Muhammadu. Allah ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Allah ce mafiya yawan masu zuwa su ta kwala ma kira ta wando, ya ce ba su da hankali. To dai irin wannan larabawan kauye ne. Mana yake cewa wanda kuma ya bibiyi wato abun farauta, to lallai shi kuma zai shagalta. Yace sannan wanda ya shiga gurin shugaba, shi kuma za a masa jarabawa. Idan ka shiga gurin shugaba, to lallai za a maka jaraba. Ɗayan biyu ne, in ba ya zaman to ka rinjaye shi ko ya rinjaye ka. Shi za mu ce duk wanda ya shiga gurin shugaba, wato za a fitine shi. Allah ya kare mu. Da haka dai a lokacin Allah subhanahu wataala sai ya kirayi Annabi Musa, ya ce masa itil qaumaz zalimi, ka tafi gurin mutane azzalimai, wato su ne Fir'auna. Kaga dai muhalli shayi shine nada, id nada rabbuka wato Musa an itil qaumaz zalimi wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara. Allah ce sai ubangijinsu ya kiraye su, su ne wa? Adam da Hawa. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci annabi Adam, ya zauna da shi a aljanna, ya ce komi an halatta maka, amma banda wancan bishiyan kar ka taɓa ta. Amma komi da gani a cikin wannan wato aljanna halal ne. Malamai sun yi ta tafsiri, sun yi ta saɓani, suna ce wata irin bishiya ne, wasu ce bishiyan kaza. Wasu malamai daga cikin suka ce duk ba amfani wannan, kawai bishiya aka ce. Ko bishiyan menene dai, Allah yana ba mu labari ya ce wanda wancan bishiyan. To amma lokacin aka shaidan ya ringa musu mene? Ya ringa musu waswasi, ya ringa ziga su. Ƙarshe ya ce musu in kuka tsinki 'ya'yan bishiyan nan za ku zamanto mala'iku au takuna min al-khalidin. Kun san dan adam yana son dawwama kuma yana son promotion. Ce za ku tashi daga mutane za ku koma mala'iku, sannan kai za ma ku dawwama, ba za ku mutu ba. Wa qasamahuma, ya kuma rantse musu su biyun.
Ce wallahi da gaske nake, inni lakum laminan nasihin. Ce wallahi nasiha nake muku. Kaga shedan shi ya zama to mai nasiha. Allah ya kare mu daga sharrin sa. To a lokacin da Annabi Adam suka tsinci wannan yan bishiyan, sai Allah ya ce wa nadahu ma rabbuhum, sai ubangijin sai ya kira su shi da Hawa, ya ce alam an hakuma an tilkum shajara, shin ban hane kuma gaba da wancan bishiyan, ban ce kar ku taba ta ba, ban ce kar ku tsinka da wannan bishiyan ba? Kaga mahallin shahidin malami ne, wa nadahuma, Allah ya kira su kenan, Allah yana kira yana magana. Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalina. Na'am, Allah ya ce a ranan da Allah zai kiraye su, wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtum, ya ce da me kuka ansawa manzanni? Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa la nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce tabbas za mu tambayi waɗanda aka turo kun yi sadda sako, sannan wanda aka tura musu suma sun yi sadda sako. A za a tambaye su sun kun karɓi wannan saƙon kenan, da mabiya da wato masu kira da annabawa da mutanensu, kowanne za a tambaye su. Sai za ka yi mai wa'azi, inna ma alaikal bala, iyaka a gare ka me ka isar, wanda ka isar musu sun ɗauka ba su ɗauka ba, wallahu alam, ka sauke naka. Inna ma alaikal bala wa alaina alhisab. Allah ce ni kuma wato hisabi ne gare ni. Da haka Allah ce a wannan ranan za a kiraye su mutane, fa yaqulu, sai Allah ce ma za a jabtumul mursalina, da me kuka ansa wa'annan manzanni ne? Fa amiyat alaihimul anba'u. Idan wato mutanen da ba su ansa wa'annan manzannin ba, ba su ansa masu wa'azi ba, aka kira su suka ƙeƙashe suka ƙibi wasu abubuwa wato wanda shaidan ya riya musu ya katange su daga gaskiya, to a ranar za su yi nadama, ranar da nadama mene ba zai abin nan ba. Shi yasa wani lokacin su ‘yan wuta ko ɓatattu ranar tashin kiyama Allah zai tambaye su, shin mai aika bai zo muku, mai wa'azi bai zo muku ba? A bani yan can Suratul Mulk, can Suratul Mulk, alam ya'tikum nadhir? Allah zai ce mai gargaɗi bai zo muku ba? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in antum illa fi dalalin kabir. Ce me abin nan ya zo mana, amma fakazzabna, muka karyata, fa qulna ma nazzala Allahu min shay, sannan muka ce Allah bai saukar da komi ba, ko ku dai batattu ne. Wa'annan da wasu uzurrurruka da suka ringa wato kirkira ya hana su bin gaskiya. Don haka duk lokacin da gaskiya ta zo maka a gurin kowaye, to ba ruwanka da ko shi waye. Yawwa, unzur ila dhatil qawli la min qa'ilin fa innal haqqa maqbulun walau min kafirin. Ka duba waye ya ga, ka duba me aka gaya maka, mene ba waye maganan ba. Yanzu lokacin sallar la'asar yayi, sai wani kafiri zai ce ku tashi ku sallar la'asar, sai mu ce kafirin banza ba za mu yi ba saboda maganar da kafiri ta zo. A sai mu bar shi da ka, sai mu duba me ya gaya mana. Ina fata an gane, sai mu duba shi wannan kafirin me ya gaya mana. Amma za ga mutane suna kaucewa gaskiya da kuma hanyar wasu kirkiran wasu uzuri. Wallahi ba zai zama uzuri a gurin Ubangiji ba. Ma dama gaskiya aka gaya maka, diyin da kai ba wannan hanyar gaskiyan ka biyo, to bata za ka yi, kuma baka da wani uzuri. Domin in misali da zai zama to kana da uzuri, to da su Fir'auna ma za su samu uzuri a gurin Allah. Ai ba wani mai bata wanda bai da uzuri a kanta, sai da ce uzurin mene? Ghairu maqbul. Sai da ce uzurin ba karɓaɓɓe ba ne, na hayaniya ne. Da haka duk lokacin da gaskiya ta zo mana a gurin kowaye, sawa'un yana tare da mu baya tare da mu, kai a ce addinin ma ba ɗaya ba ne, to mu karɓi gaskiyar nan mu bar masa wanne kafircin sa. Wannan ya ce asdaqu kalimatin, mafi gaskiyan kalma, qala sha'irun, da mawaki ya faɗa, ya ce kalimatu Labid, shine maganar Labid. Shi ba Labid yana cikin mawakan jahiliya, duk da baya zo ya musulunta, kuma wannan waƙan kalman ya faɗe ta a lokacin jahiliya ne kafin ma ya zo musulunci. Amma manzo ya ce ita ce kalma mafi gaskiya da mawaki ya faɗa. To yanzu sai mu ce wannan shi Labid yana cikin wato yan jahiliya, da haka ba za a karɓi maganar shi ba, kaza kaza kaza. Duk wanda zai irin wannan tunanin sai ya zama to bai da hankali. Ga shedan manzo ya ce sadaqaka huwa kadhub, nan kan yayi gaskiya amma fa makareci ne, mai yawan ƙarya ne, sai ga mubalagha. Da haka wato a ranar Allah yake cewa yawma yunadihim, a ranar Allah zai kiraye su. Kai kenan Allah yana kira. Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalina, da me kuka ansa waɗannan manzannin? To ayoyin da suke bayani suke tabbatar wa Allah sifan magana a sake sun ƙare.
Zai kuma shiga na Alqur'ani, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Wato zai fara kawo waɗannan ayoyin, wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu yuriduna an yubaddilu kalam Allah qul lan tattabi'una kadhalikum qala Allah min qabl watlu ma uhiya ilayka min rabbik la mubaddila li kalimati inna hadha alqur'ana yaqussu. Wato Ibnu Taymiyya zai maka ruwan ayoyi da suke nuna Qur'ani maganan Allah ne, tare da raddi wa mene wa mu'tazila. Insha Allah wani sati akan waɗannan ayoyin da suke tabbatar da Qur'ani maganan Allah ne, akan su za mu tashi. Kamar yadda na faɗa, wani sati mun yi karatu insha Allah sai wani lokaci. A cikin wannan watan zan koma makaranta. Idan mun yi karatu wani sati insha Allah, sauran kwanakin zan tsaya ta ɗan shirye-shiryen tafiya bi iznillah. Na'am, idan akwai mai tambaya ko ƙarin bayani insha Allah ƙofa tana buɗe. Wa alaikum salam. Na'am.
Akwai wasu wanda suke kamanceceniya da su a yanzu.
Sosai.
Kawo wancan suna wannan yana
A ina sosai ma, ai duk wanda ga yana da wata ƙungiyar ɗan biɗa daga su ya ɗau sano. Duk wata biɗa da kaga ana yi yanzu, wata ƙungiyar biɗa, to daga wa'annan gaggayen biɗa ya ɗau sano. Ai asalin ru'us na biɗa, misali akwai murji'a, akwai khawarij, akwai shi'a, akwai mu'tazila, akwai jahamiya, akwai murji'a. Haka ji wa'annan su ne asalin tsofi na can can da. To za ka ga duk ƙungiyoyin da suka biyo na baya na 'yan bid'an nan, za ka samu akwai abubuwan da sun yi tarayya sun kwaso a can. Yanzu ɗauki sufaye. Yanzu sufaye akwai lokacin da za ka ji su asalin tsagwaron ra'ayin jahamiya suke ɗauka. Yanzu kwanaki aka samu wani mahaukaci a cikin yaran garin nan, ya zo hadisin da ke nuna Allah yana sakowa, sai cewa ai mun ce Allah yana sakowa ko kaman tsuntsu. Kaga wannan ra'ayin suwaye ne? Ra'ayin jahamiya ne. Su ne suke faɗan ire-iren waɗannan maganganun. To za ka samu duk wata bid'a a yau za ka samu akwai tushenta a can baya. Ba a farkon karatun mun faɗi ru'asaul jariman ba, irin su Ja'ad bin Dirham, irin su wato wane la Ja'ad bin Dirham, irin su Ibn Karram, wanda muka ce shi tsaban bata ma bakin jahili ne, dan sarkin garin su sai da ya kira shi ya ce ya karanta Fatiha ya gagara karantawa. Amma ba yana da kuma goya baya, an ya tara dandazon mabiya, amma ko Fatiha da aka ce ya karanta wallahi bai iya ba. Aka ce ya karanta tahiya wallahi bai iya ba. Karshe dai sarkin garin ya ce to yanzu wannan na kashe shi ma a ce na yi faɗa da malamin addini, kawai sai ya kore shi ya ce ku fita da jama'anka. Ibnu Karram kenan. Su ne suke cewa ya halatta ma ka ƙirƙiri hadisin ƙarya don ka kare musulunci. Yanzu misali kawai ka zo na ka ce duk wanda ya karanta suratul Fatiha yana da lada kaman wato matsayin shi a gurin Allah, wato yana aljannatul firdaus. Ai wannan ka faɗi wani abin da ka faɗi wani falalan musulunci ne. Suka ce to wannan ya halatta. An samu ire-iren su da yawa a tarihi, wasu da yawan su kakkashe su akai, kamar irin su Jaham mai aqidan Jahamiya kashe shi akai, kamar irin su Ja'ad bin Dirham shi ma kashe shi akai. Da haka duk wata bid'a yau da ka ganta zaka samu akwai reshen ta a can. Sai dai ka samu ko an canja mata suna, ko kuma su akwai abin da suka fi shahara da shi, amma kuma sun kwaso daga mene, daga waɗancan wato yan bid'an gefe-gefe. An gane? Na. Wa alaikum salam.
Bayanin hadisin da ya ce sau wanda za su kasance a bayan liman a mako da ilimi da hankali.
Eh, na'am.
Da Allah an kayyade ne daidai sahun liman da ko kuma
Manzala ce su kasance waɗanda suke bina. Waɗanda suke bina.
Wato wanda suke bayan liman kenan.
Eh, duka zai ɗauka, da wanda suke bayan shi mubasharatan, misali a ce sahun farko, musamman shi wannan sahun farko. Tunda ai ko sallar liman ne ya ɓaci, wani kawai zai jawo haka. Ba za a ce misali an sai an je can sahun baya a jawo wani a can gurin ba.
Dama abin da nake nufi daidai kamar santan faɗin nan zuwa can.
Na'am.
Hadisin da ya ɗauka haka.
Kawai dai masu ilimi a san samu su kasance a gaba. Yau ba tare da misali an haddade daga wuri kaza zuwa kaza ba. Yauwa in san samu ne a ce dan bayan liman ɗin nan haka duk masu ilimi ne. Kowa za a iya jan sallah, in ma an samu matsala, an samu kabli ko ba'adi, zai iya warware ta cikin sauƙi, zai iya wato abin nan ɗinta.
Wato nan kamar irin na gefen hadisin da iya fara cewa masu wanda suke da ɗan
A yanzu misali a ce masallacin nan, misali liman yana sallah ya samu matsala, Ai kaga liman ya juyo, wato zai nemo mene wanda ya kasance mai dan dama dama ne, to sai ya kasance a can dungu yake, kaga shi zai jawo ya sa shi a cikin wannan. Ba lazim a ce dole sai na bayan shin ba, inda shi abin da ya shafi lamarin sallah ilimi ake dubawa. Yau wanda ya fi ilimi, wanda Allah ce farko za a duba waye hafizin alkur'ani mai girma, hafizi waye hafizin qur'ani. Misali wannan ya haddace izu 30, wannan hafizi, to shi za a kaddamar. Sai aka ce dukan su hafizai ne, to sai a ga gurin sunna, misali haddan hadisai, riƙe hadisan annabi waye fi a cikin su, sai a kaddamar. Aka samu haddan su ɗaya ne, to sai a duba waye fi fiqhu a cikin su. In abin duk ya zama to ana ta haɗuwa abu ɗaya ne, to sai a yi ƙuri'a, ce duk sifofin su iri ɗaya ne, ba wanda ya fi wani, to sai a yi ƙuri'a, wanda ƙuri'a ta faɗa kai sai abin nan. Da haka dai shi manzo Allah ya ba da wani abu ne akan cewa ya zamanto waɗanda za su bi shi ma'abota hankali da ilimi. To sahun gaba, in mutum musamman yana da ilimi sosai, ko kuma misali a ce ya ɗan fi wasu dai wanda suke zuwa masallacin ilimi, to alal aƙalli ya ɗan ringa zuwa da wuri, wato dan ya zamanto suna bayan liman. In liman ma ya bata a sallah, ya zamanto za su iya ɗaga shi. Yawa in liman sallan shi ya ɓaci, zai nemo wani, ya zamanto an sa mai kwari a ci. Eh, kar kawai a zamanto an sa wani ya zamanto ya an yanzu an yi kwaba. Wani masallaci da na taɓa yin sallah a cikin garin nan, aka yi wata babban kwaba a sallar. Ana gamawa sai shi malamin masallacin sai miƙe ce, to ku da kuka yi takabbara kaza da shi da wanda ya wannan, bai kira shi da kwaba ba, ni ne na kira shi da kwaban. Ya ce dukkan ku kun yi daidai. Wai shine malamin masallacin, ce dukkan ku. Kaga wannan shine dawfa talib wal matlub. Allah shi kyauta. Na'am. Wa alaikum salam.
Game da sabon da yake waɗanda suke abin da su tsaya a bayan yau.
Na'am.
Nakan ga waɗansu masallacin sukan yi alama su bar inda waɗanda suke da ilimi su zo su
Na'am. Sun shigo wannan wurin.
In an bar shi ma bekan, wato ba kowa a wurin.
Sai a bar shi wannan gurin.
Zauna sai masu ilimi sun zo sai su zauna.
Ko da an shiga sallan ma kenan?
Na'am.
Ko da an shiga sallan ma? Okay, kafin a shiga sallah. Eh, na gane, na'am.
Ko ba haka ba? To shin wannan abin daidai ne ko ba daidai?
Wallahi na ga a Saudiya ma suna irin haka. A Saudiya suna irin haka. Ya ga irin manyan masallacin nan. Sai ga ko ka tsalla ko ɗalibi za a ce yi baya. Akwai wanda kawai an ba su a wannan layin. Akwai masallaci Masjidin Raji yana Riyadh. Ina ga masallacin ya kai kusan ukun wannan. To idan ka zo akwai wani layi nan kawai na malaman masallacin ne. Ko ka zauna sai an ɗaga ka. Eh, ko ka zauna sai an ɗaga ka. To misalin an yi haka dan takriman kuma a samu a ɗabbaka wannan hadisin, ba laifi ba ne, ba za a kira shi laifi ba, saboda da ai hadisi ne faɗa haka. Amma kuma kar misali a ce ko da ba su zo ba sai an bar musu. In ba su zo ba za a tada sallah shikenan, wasu su shige wurin, sai su cike wurin. Na'am.
Sannan kuma ƙarin bayani mana.
Na'am.
Akan wannan ɗin.
Na'am.
Za ka ji waɗanda ya cancanci su zo.
Na'am.
Madadin su zo ɗin.
Na'am.
Sai su koma da baya.
Eh, shi ma wannan duk kuskure ne.
Yawwa.
Kuskure ne gaskiya. Akwai wanda aka ga kaman baya baya suke yi da irin wannan lamuran addini. Alhalin in ka duba masallacin unguwanku kana cikin masu dan kwari kwari. To ba wai mustahabbi ba ne wai ka zo ta gaba gaba, a wajibi ne. A'a, ba zuhudu ba ne. Ai sallah ba abun wasa ba ne. Ba zuhudu ba ne. Malamai suka ce akwai lokacin da za ta kama ka nemi a baka limanci, ya halatta suka ce. Misali ka zo masallacin duk rubabbu ne, liman bai dan yanzu misali Fatiha, duk fa sallan da aka samu matsalan Fatiha fa akwai matsalan sallah fa. Mu gane fa da kyau fa, duk sallan da ba ka zo aka yi ta aka samu matsalan Fatiha, to fa akwai matsalan sallah. Domin karanta Fatiha rukuni ne daga cikin rukunnan sallah. Yanzu yau za mu idar da sallah sai in tuno ban yi aya ɗaya a Fatiha ba, to sai mun zo mun sake raka'a. Rukuni ne daga cikin rukunnan sallah. To ya ga an sa limami bai iya Fatiha ba, gairin mangarubi. Kaga wannan ba Fatiha ba ne. Duk limamin da ke irin wannan karatun wallahi bai halatta a sa shi a limanci ba. A ga limamai da yawa kuma ana zuwa ana bin su sallah. Wallahi kuskure ne. Yawa, da haka idan ka ga masallaci an gungu kafi kowa kwari, ba wai zancen ka kowa ba, ba wai tawadu'u ba ne ko kankan da kai, a'a, ka matso gaba a sa kalimanci. Shine gaskiyar magana. Sallah ita ba abun wasa ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ya ce idan shi ya faɗi kan limami. Shi yasa duka littafan hadisin kai zaka ga akwai babul imama, babin da ke bayani akan limanci, ya sifofin liman zai kasance, ya kazan liman.
Duk an kaje littafin hadisi akwai waɗannan abin nan. Da haka ba ne abu ne mai abin nan. Na'am malam. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Okay, kashfu shubuhat. Kashfu, eh. Eh, to ba matsala insha Allah. Bari mu gani cikin satin nan idan mun samu lokaci sai mu duba mu ga, sai mu yi jardin sa, wato mu ja shi da gudu a masa zama ɗaya insha Allah. Ko da misali ba lokacin karatun mu na dare din ba, yawwa, eh, ko da safe ne ma insha Allah idan mun samu dama sai mu zo a ja shi a gama, za a iya gama shi lokaci guda insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am.
Shi wancan da ya kashe ya ɗauke masa.
Eh, haka ne. Tabbas haka ne. Wanda ya kashe wani dan uwansa to duk laifinsa wato zai tattare. Suna ciro wannan ma'anan da kuma kamar wasu hadisi da suke ishara, inni uridu an tabu ako bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar. Shi ɗaya dan gidan Annabi Adam ɗayan da ya zara takobi zai kashe dan uwansa, sai ce ni in ka zara takobi ba zan abin nan ba. Ina fatan wato ina nufin za ka ɗauki zunubi na da zunubin ka kasance cikin ‘yan wuta. Da wannan suka ce duk wanda ya kashe wani to zai tattara zunubinsa. Sai dai kuma idan ya tuba taubatan nasuha, suka ce asali wanda ya kashe mumini asali hukuncin shi dan wutan jahannama ne khalidan fiya. Ina ga mun karanta matsalar ma'ana wancan shekarar. Ibnu Usaymin har ya kawo maganganun wato malamai. Ce asali shine hukuncin. In dai mutum ya kashe mumini, misali dan sara sukan nan da ya kashe musulmi ne, shi dai yana ta sara sukan shi amma musulmi ne, ya imani da Allah ɗaya. To duk wanda ya kisan nan, ko kuma a ce ba ma dan sara suka ba, kawai ya kashe wani musulmi, to suka ce asalin hukuncin shine zai dawoma a cikin wutan jahannama. Amma kuma in akwai imani to an samu mene? Almani'u, abin da zai hana shi dawoma a wutar. Suka ce misali kamar ɗa ne ya kashe mahaifinsa, kaga kaida addinin musulunci annafsu bin nafs, in mutum ya kashe a kashe, to sai aka samu uba ya kashe ɗansa, shin uban nan za a kashe shi? Suka ce ba za a kashe shi ba, saboda an samu almani'u, abin da zai hana kashe shi ne al'ubuwa, wato ubantaka, da haka ba za a kashe shi ba, sai dai kawai a masa hukunci. Alkali ne zai masa wani hukuncin da ba zai ƙara irin wannan abin nan din ba. Ko kuma misali yanzu mutum a ka'ida, na'am, a ka'idan musulunci yanzu da zai gaji mahaifinsa, mahaifi zai gaji ɗansa, kawai sai mahaifin ya kashe ɗan don ya gaje shi, to shi ma ba zai ci gado ba. Kaga a ka'ida mene? Zai ci gado, amma kashe shin da yin nan sai aka samu mene? Ya zama to almani. An gane? Na ma nafi khalas. Okay. Na'am, alaikum assalam. Bi sayfai ma alqatil fin nari. Eh, su shine wannan na yaran yan na yan sara su kan kenan. Ma ce idal taqal musliman bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fin nar. Idan musulmai biyu suka haɗu da takuban su, da wanda ya kashe da wanda aka yi da wanda ya yi kisan, ma ce duk yan wuta ne. Sabai suka ce to mun ga wannan laifinsa shi yayi kisa, to shi kuma wanda aka kashe fa? Ce li annahu kana harisan ala qatl, yana shi ma yana kwadayin ya kashe dan uwansa ne sai aka riga shi. Kaga shi yanzu niyyansa ne ta sa hukuncin sa ya zama to mene? Ya zama to iri ɗaya. Shi ma wannan hadisin yana nan, in dai tsakanin irin rikicin su da yan wuta da su junan su ne, duk sun mutu yan wuta ne. Yawa, sai dai kuma ba za su dawoma ciki. Na'am. Okay, na fahimta. Na ta kana bayanin wani misali ya kashe wani. Okay, guda biyu. Hadisin nan yana kansu. Manzo Allah ya kira su da yan wuta ne. Amma kamar yadda muka faɗa ba za su, in dai akwai imani, in dai akwai imani, la ilaha ba ta warware ba. Shine ma ne. Amma a ka'ida kamar da ba Allah ya Qur'ani cewa khalidan fiha wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam, sai ce khalidan fiha, za su dawwama a ciki. Suka ce wannan shine asalin hukuncin. To amma yanzu an samu wani almani'u, shine muka kawo misali kamar da ya kashe abin nan. Na malam. Eh, time, eh, bari ya zama na ƙarshe.
Baya.
Na'am.
Sai su haka, sai aka sai su jawo wanda kan cewa bai cancanci ma a ce
Ya limanci ba sai a sashi, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. In dai liman baya nan to sai a nemi wa ake hasashe yafi kowa ilimi a gurin, yafi kowa fahimta addini, sai a sashi. Amma kawai misali a ce a kawo wani dan kawai shine misali yafi girma a masallacin, shine dattijan masallacin, ba daidai ba ne. Ko kuma ya zamanto a ce kawai ai shine wani yana da dan wani matsayi ko kuma wani babban ma'aikacin Gwamnati ba fage na aikin gwamnati ba ne. Yau an akwai wani ɗan ustazu, yawwa, an akwai wani ɗan matashin ustazu da tilawansa da komai, a jawo shi, shine gaskiyar magana. Na'am, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu a'lam.